Domin a wannan harka tamu da nake yi ta rubutu, na gina gida, na yi abubuwa da dama, ina taimakon 'yan uwana da rubutun da nake. Ina son kamar Haifan, domin wani Haifan fim ne na addini, a shi aka bani award, best award. Sunana Najib Abdulaziz Adam, amma an fi sani na da Najib Marubuci. An haife ni a garin Jos. Ni ɗan Jos North ne, cikin Plateau State, wata anguwa da ake kira 'Yan Shanu. A nan aka haife ni. Amma yanzu haka muna zaune a Kano, wata ƙaramar hukuma mai suna Tudun Wadar Ɗan Kadai. A nan muke zaune da iyayena. Bayan nan na dawo jihar Kaduna da zama. A nan kuma na ci gaba da gina sabuwar rayuwata, nake kuma wannan sana'a da kake tambaya ta a yanzu. Shine rubutu, sai producing. Abu biyu na fi daga rubutu sai producing. Eh, gaskiya suna da yawa. Labaran suna da yawa kamar Rayuwata, Farin Wata, Ranar Aure, Wata Jiha, suna da yawa. Gaskiya suna da yawa. Gaskiya dukansu, domin ina alfahari da su. Musamman wasu fina-finai da na rubuta har aka bani award. Ina son kamar Haifan, domin wani Haifan fim ne na addini, a shi aka bani award, best award 2001 aka bani wannan award akan wannan fim ɗin. Ina alfahari da wannan labarin shi ma. Akwai Adam A. Zango, Abdul M. Sharif, KB International, Sadiq Sani Sadiq. Eh, gaskiya dukansu idan suka hau labarai na, ina jin daɗi kuma suna bani abin da nake so, har da ragowar iyaye. Musamman dai wa'annan dai, gaskiya dai ina jin daɗi matuƙa. Eh, gaskiya ƙalubale guda biyu na fuskanta. Lokacin da nake matuƙar sha'awar rubutu, mahaifina ya ce sai na kawo mai takardar NCE ɗina. To na samu ƙalubale sosai ganin cewa ni na fi son rubutu, in yi rubutu, shi kuma ya fi son na yi karatu. To a haka dai Allah ya taimake ni, na kawo mai takarduna na NCE, sannan ya ce in je in ci gaba da harkar fim ɗin. Wannan shine ƙalubalen da na sama domin kullum ina tunani abokanaina suna can, suna can, ni kuma ina makaranta. To wannan shine kaɗai zan ce ƙalubale da na sama, amma ban da wannan ban samu wani ƙalubale ko a gida ko a abokai ko a menene, ba wani ƙalubale da na fuskanta gaskiya. Na samu nasarori da yawa domin a wannan harka tamu da nake yi ta rubutu, na gina gida, na yi abubuwa da dama, ina taimakon 'yan uwana da rubutun da nake. Gaskiya na samu nasarori wanda ba abin da zan ce wa Ubangiji da kuma abokanan wannan sana'ar tamu sai godiya. A'a, ba a taɓa mun ba domin da gatana na shigo. Da gatana na shigo. Eh to, ba zan ce wani abu a kai ba domin duk wanda ka gani ya lalace to dama can lalatacce ne. Ba ma a iya Kannywood ba, ko a rayuwa ta zamantakewar anguwa, ta makaranta, haka abin yake.
Ko a Kannywood ɗin da wanda ka fara haɗuwa da shi, to da irin tarbiyyar da za ka tashi da shi kenan a Kannywood. To haka a makaranta, shigarka ta farko university wanda ka fara haɗuwa da shi, to in mutumin kirki ne, to kai ma mutumin kirki za ka zama ko da kai ba mutumin kirki ba ne, domin ya fi ka sanin wajen halayyarsa da ɗabi'unsa za ka ɗauka kake amfani da su. To ni ba zan ce komai dai a kai ba. Eh, shawarar da zan ba wa marubuta ko in ce shawarar da zan ba mu a nan shine mu kasance masu alƙawari da amana. Duk wanda ya zo ya baka ka mai rubutu ko ya zo ya baka aiki, to mai ƙaunar ka ne. In mutum baya ƙaunar ka ba zai zo ma inda kake ya baka aiki ba. To idan har mun kasance masu amana da alƙawari, to za mu samu nasarori akan duk abin da muke, ba ma akan rubutu ba, akan harkar rayuwa. Matuƙar mutum zai kasance mai alƙawari, amana, to zai samu nasarori.